Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon littafi na yaƙi da za mu fara a wannan tasha tamu mai albarka. Littafi mai suna Namijin Gaske, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Bikira TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon shiri ana sanar da ku. Littafi na ɗaya daga cikin littafin Namijin Gaske. Saurayi ne kyakkyawa ma'aboci kyawun fuska, wacce duk ƴa macen da ta yi da ya arba da ita sai ta kware masa. Babu komai a jikinsa face wata falmara ta fatan zaki, falmarar ba a rufe madanninta ba, hakan ta sa dukkan ilahirin ƙirjinsa a bayyane yake a fili, gaba ɗaya ƙirjinsa waje yake, hakan ce ta bayyana surar ƙirar jikinsa. Ko ina a jikinsa a mummurɗe suke, a yayin da wasu guruna suka bayyana bisa tumbinsa, sai ka ce baya cin abinci. A ƙasansa ko wata gajeriyar wando ce iya gwiwa ya sanya, ya riƙe yake da wata gabjejiyar itace a hannunsa, yana tafe yana waige-waige ko da zai ci karo da abin da ya fito nema. Kai da gani ka san wannan kyakkyawan saurayi farauta ya fito yi. Yana tafiya yana gunaguni, a cikin zuciyarsa kuwa tunani yake, wai yaya ne, anya wannan karan da sa'a kuwa? Ni da nake fitowa farauta na kamo manyan namun daji masu ababen al'ajabi, kuma cikin kwanaki 2 rak nake kamo su sannan na tasamma gida, amma wannan karan gashi har na tasamma kwanaki 4 amma ko tsuntsu ban yi arba da shi ba. Maganar tasa ta katse a dalilin wani gurnani da ya ji, ai ko da ya ji wannan gurnanin sai ya cika da farin ciki ainun bisa ganin wahalarsa ta zo ƙarshe. Gurnanin ya cigaba da kusanto shi, ta cikin wata duhuwar sarƙaƙiya ne gurnanin ke fitowa, nan ya tasamma wannan sarƙaƙiyar, ko da ya rage bai fi shaura kaɗan ya ƙarasa ba, kawai gani ya yi wata murgujejiyar damisa ta fito daga cikin sarƙaƙiyar ta bayyana a gabansa. Ya dubi wannan damisar sai ya ganta lafceciya, ya yi murmushi sannan a fili ya ce, da alamu dai yau zan koma zuwa gida da ƙaramin nama. Ita ko damisar sai dalalar da yawu take bisa ƙasa, yau kwanakinta kusan 10 kenan bata ɗanɗani nama ba, kullum sai ciyayi take ci. To yau ga tsuntsu daga sama gasasshe. Mayunwaciyar damisar ta yi ruri sannan ta faɗa kan jarumin saurayin, nan suka zube ƙasa gaba ɗayansu. Damisar tana bisansa sai ƙoƙarin farke wuyansa take da haƙoranta. A yayin da shi kuma saurayin ya riƙe haɓarta da hannunsa, sannan ya sa ƙafa ya taka ta. Take damisar ta yi sama yadda ka san an ɗauke ta da majaujawa. Ko da damisar ta faɗo bisa ƙasa sai ta yi wata irin ƙara sakamakon jin zafin takun da saurayin ya yi mata. Saurayin ya miƙe tsaye sannan ya yi wata irin tsayuwa irin na mazan ƙwarai. Damisar na ganin haka sai ta ƙara dumfaro shi da nufin ta yi tsalle ta diran mai a wuya. Ko da ta yi tsallen da nufin ta faɗa kan wuyansa, sai kyakkyawan saurayin ya sanya hannunsa guda ya riƙe mata maƙoshi, sai gashi murgujejiya kuma lafceciyar damisar na wutsul-wutsul a hannunsa, kai ka ce masunci ne ya kama kifi. Take saurayin ya ɗaga damisar sama sannan ya jifa da ita. Ko da ya jifa da ita sai ta je ta gwaru da wani babban bishiya, take bishiyan ya faɗi rigica. Wannan damisar ko shurawa ba ta yi ba. Kyakkyawan saurayin ya zo gaban gawar damisar ya tsugunna da nufin ya saɓa ta a kafaɗarsa ya gida. Ba zato babu tsammani kawai sai ya fara jin ɗiɗɗirgowan wasu abubuwa a bayansa, ko da ya juya don ya ga menene wannan, a nan ne ya yi arba da wasu gabza-gabzan arnan daji. Su wa'innan arnan dajin suna sanye ne da warki na fatin mesa, dukkaninsu kamanninsu da fasalin surar jikinsu ɗaya ne, lafta-lafta ne ma'abota tarin damatsa, babu kaya a jikinsu face wannan warki na fatan mesa. Ɗaya daga cikinsu ya zo gab da wannan kyakkyawan saurayin ya ce, ya kai wannan kyakkyawan saurayi, kai sani cewa ka aikata babban kuskure a gare mu, wanda hukuncinka shine kisa mafi muni. Cikin gadara saurayin ya dubi arnan dajin nan waɗanda adadinsu ya kai 100 ya ce, ku sani ni ban san mai na aikata a gare ku ba da har za ku yanke mani wannan hukunci. Shugaban arnan dajin ya daka masa tsawa sannan ya yi nuni da ɗan yatsansa zuwa ga gawar damisan nan ya ce, shi wannan damisar da ka hallaka shi ne mafi kusanci ga abin bautar mu, duk wata buƙata da muke da ita ga abin bautar mu, muddin muka kama ƙafa da wannan damisar To take abin bautar mu yake biya mana buƙatunmu. Ka sani ya kai wannan gafalallen saurayi, a kowace rana mun kasance muna farauto ma wannan damisar mutum ɗaya don ta yi kalace da shi. Haka muka kasance muna yi har tsawon wasu shekaru, kwatsam sai gashi an wayi gari mun fita nemo wa damisar abin kalacinta, har muka ɗibi tsawon lokaci ba mu dawo ba. Hakan ya sa yunwa ya addabe ta ta fito neman wanda tsautsayi ya kasa da shi, sai gashi ka kashe mana ita. A bisa wannan mummunan zunubin da ka aikata mana ne, shugabanmu Boka Abu Zulmu ya turo mu da mu yi maka kisa irin ta wulaƙanci, don haka ina umartarka da ka bani kanka cikin maslaha na maka kisan sauƙi. Ko da jin haka sai kyakkyawan saurayin ya tuntsire da dariya, sai da ya yi mai isassa sannan ya ce, "Ashe ma mugun iri na rage a doron ƙasa, kun ga yanzu babu wata rai da za ta ƙara salwanta a dalilin wannan damisar." Yana rufe bakinsa sai shugaban arnan dajin ya yi kukan kura sannan ya nufo kan saurayin, hannunsa riƙe da sharɓeɓiyar takobi. Ko da ya zo dab da saurayin sai ya kai mai sara da nufin ya cizge mai kai. Cikin zafin nama saurayin ya sunkuya, saran ta bi iska. Kafin shugaban arnan dajin ya sake kai mai wani saran, sai kyakkyawan saurayin ya yi wuf cikin zafin nama ya kirɓa ma shugaban arnan dajin dundu a baya. Nan take shugaban arnan dajin ya ƙwalla ƙara sannan ya yi taga-taga tamkar zai faɗi, amma sai ya turje, take ya furzar da jini daga bakinsa. Saurayin bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya kama kan shugaban arnan dajin ya murɗe, ƙaran karyewan ƙashi ta bayyana. Duk wata gaba ta daina motsi a jikin shugaban arnan dajin. Kyakkyawan saurayin ya jifa da gawar zuwa ga sansanin da arnan dajin ke tsaitsaye. Wasu arnan daji biyu suka cafe gawan, amma saboda ƙarfin jifan da saurayin ya yi da gawan sai da suka zube a ƙasa gaba ɗayansu. Ko da arnan dajin suka ga abin da saurayin ya aikata ga shugabansu, sai dukkaninsu suka yi kururuwa sannan suka zare makamansu, nan suka rugo da gudu da nufin su isa wajen da saurayin yake su gidaddaba shi gida-gida. Shi ko saurayin ko da ya ga sun nufo shi, sai ya yi murmushi sannan ya gyara tsayuwansa. Arnan dajin suka ƙara wajen da saurayin yake sai suka mai rubdugu. Shi ko saurayin ko da ya ga haka sai ya sanya dukkan ƙarfinsa ya tarwatsa su. Ho ho ho, da mutum yana wajen yana ganin yadda mutum ɗaya gagari ɗaruruwan mutane, lallai da ya tabbatar da cewa wannan kyakkyawan saurayi ya cika namijin gaske mai tarwatsa maza. A nan arnan dajin sai kai masa sara da suka suke, shi ko yawan yana mai zillewa da gociya. Babu abin da zai baka mamaki da saurayin face ganin ko makami babu a hannunsa. A duk lokacin da ya samu arnan daji ya kirɓa mai naushi ko dundu, nan take za ga mutum ya faɗi wanwar a ƙasa ko shurawa ba zai yi ba. Sai da aka ɗauki tsawon lokaci ana wannan fafatawan inda saurayin ya ta gargazar arnan dajin har ya samu nasarar karkashe su gaba ɗaya. Sannan ya ɗauki gawan damisar ya azata bisa kafaɗansa ya tafiyarsa. Tafiya yake har ya kawo bakin wata bukka sannan ya yadda gawar damisar a ƙasa ya nufi wani turki ya zauna. Zaman sa ke da wuya sai wata kyakkyawan mace ta fito daga cikin wannan bukka. Wannan matar za ta kai shekaru 50 da ɗoriya, amma in ka ganta ka ce 'yar shekara 30 da wani abu ne. Matar ta dubi saurayin ta ce da shi, "Muhaisin, sai yau ka dawo?" Jarumin saurayin da aka kira da Muhaisin ya dubi wannan matar ya ce, "Ummi na kenan, ki sani daɗewar da na yi ta samo asali ne daga rashin samun dabbar da nake nema." Wannan matar sunanta Hamasiya. Sun kasance suna rayuwa a cikin wannan ƙungurmin dajin shekara da shekaru ita da ɗanta Muhaisin. Tun Muhaisin bai mallaki hankalin kansa ba, ya taso ya tsinci kansa a cikin wannan daji. Tun bai fi shekaru 9 a duniya ba, mahaifiyan shi Hamasiya take ganin ababen al'ajabi a tattare da shi, don a lokacin bai fi shekara 9 a duniya ba, amma sai ta ga ya fita da nufin zai je farauta. In ya fita kuwa baya dawowa sai bayan kwanaki 2, nan zai dawo da manyan namun daji waɗanda ko riƙaƙƙun mafarauta ma sai sun yi da gaske kafin su kamo irinsu. Tun Hamasiya tana al'ajabi har ta zo ta daina. Ɓangaren jarunta kuwa duk yawan abokan gaba tarwatsa su yake, kuma shi baya faɗa da makami, dan ko dabbobi ma wuyansu yake murɗewa. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa yin yaƙi ko faɗa da makami ba, zallan ƙarfin damtse yake yaƙan ayari guda na 'yan fashi da kuma gungun 'yan harin sumame.
Har yanzu da kai wasu 'yan fashi da ke tarkonsa. Su 'yan fashin sun riga da sun san ya fi ƙarfinsu, shi yasa da sun haɗu sai ka ga 'yan fashin sun ruga a guje, cewarsu wai lokacin haɗuwarsu bai yi ba tukun, idan lokaci ya yi su da kansu za su neme shi. A lokacin da Muhaisin ya mallaki hankalin kansa, sai ya fara tambayar Hamasiya mahaifin shi. Hamasiya takan ce da shi mahaifinsa ya rasu. A lokacin da Hamasiya ta zo gaban Muhaisin don ta ga alamun gajiya a jikinsa, sai ta ga gefen damtsansa na zubar da jini. Nan da nan hankalinta ya tashi, ta yagi wani ƙyalle da ke rataye bisa wannan turkin, sannan ta kama hannun Muhaisin tana ɗaure mai wannan rauni. Nan ta tambaye shi me ya ji mai wannan rauni, bai ɓoye mata komai ba, ya labarta mata artabansa da arnan daji. Ko da Hamasiya ta saurari labarinsa, sai nan da nan ƙwalla ya cika mata idanu. Ko da Muhaisin ya lura da yanayin mahaifiyarsa da ta shige, sai ya ce, "Ya ke ummina, shin ina dalilin zubar da hawayenki?" Hamasiya ta yi sauri ta share ƙwallon ta ce, "Ya kai ɗana, kai sani ba komai ne ya sanya ni zub da hawaye ba face tuno da mahaifinka da na yi, lallai ka gaji mahaifinka ɗana." Muhaisin na jin haka sai ya durƙusa bisa gwiwowinsa ya ce, "Na roƙe ki ummina da ki sanar da ni labarin mahaifina da kuma dalilin da ya sa muke rayuwa a cikin wannan ƙungurmin daji." Ko da jin wannan tambaya sai Hamasiya ta miƙe tsaye sannan ta nufi wannan bukkar. Ko ta zo gab da bukkan sai ta tsaya ta dafa bukkan da hannu ɗaya, sannan ta jiyo ta dubi Muhaisin ta ce, "Ya kai ɗana, haƙiƙa yau ka yi mani babbar tambaya. Haƙiƙa ba wai bana son sanar da kai labarin mahaifinka ba ne, sai dai bana son tuna baya, bana son tuna babban masoyina abin ƙaunata." Ko da ta zo nan a zancenta sai wasu ƙwalla na baƙin ciki suka gangaro bisa ƙuncinta. Muhaisin ya ƙaraso wajen da take sannan ya ce, "Ya ummina, haƙiƙa ke ce kaɗai nake gani nake jin farin ciki a cikin zuciyana, ba na son ganin zubowan ƙwallonki, ba na son jin labarin muddin hakan zai tsaida zuban ƙwallonki." Hamasiya na jin haka sai ta tausaya ma Muhaisin ainun, ta sanya hannu ta tallafo haɓarsa ta ce, "Ya kai ɗana, ka sani mahaifinka gawurtaccen sarki ne adali mai jin kan talakawa, mahaifinka shi ke mulkin birnin Tehran. Kamanninka da na mahaifinka sak babu bambanci, sunansa Sarki Hinzur ibn Humas." Kimanin shekaru 20 da suka gabata a birnin Tehran. Birnin Tehran babban birni ne wanda mutanen cikinsa yawanci sana'arsu ita ce noman kayan abinci iri-iri. Kasuwar garin na ci ne a duk mako, kuma daga wasu garuruwan sukan ziyarci wannan kasuwa a duk makon da zai ci. Al'umman birnin Tehran ma'abota son zaman lafiya ne, a yayin da adalin sarkinsu Hinzur bin Humas ya tsaya tsayin daka wajen yaɗa zaman lafiya a duk sassan birnin. Sarki Hinzur babban sadauki ne wanda duk ilahirin nahiyar babu sadauki kamar sa. Ya kasance yana da wani ɗan uwa mai suna Humais bin Humas. Shi Humais ‘yan uba suke da Hinzur, wannan ta sa ya ƙullaci Hinzur sosai a cikin zuciyarsa, wacce har ta kai ta komo so yake ya ga bayan sarki Hinzur sannan ya ƙwaci mulkinsa, duk da kuwa a lokacin matsayin wazirin Tehran yake. Duk wani baƙin ciki da hassada gami da ƙyashi da yake wa sarki Hinzur bai taɓa nunawa a gabansa ba, hasali ma irin biyayya da so da ƙauna da yake nuna wa Hinzur kai ka ce tamkar da gaske ce, amma na ciki na ciki. Waziri Humais ya san ba zai iya tarar sarki Hinzur gaba da gaba ba, don kuwa linzami ta fi ƙarfin bakin kaza. Hakan ta sa ya je ya samu wasu ‘yan fashi a wajen gari cikin wani ƙungurmin daji. Nan take ya zayyane masu buƙatarsa na son su taimake shi su haɗa ƙarfi da ƙarfe don su kawar da sarki Hinzur a ban ƙasa. Shugaban ‘yan fashin mai suna Kallabu ya dubi Waziri Humais bayan sun gama sauraron bayaninsa ya ce da shi, "Ya kai wazirin birnin Tehran, haƙiƙa ka zo mana da abin da muka daɗe muna jira tsawon wasu watanni, lallai ka sani wannan taimako da ka nema daga wajenmu, tamkar mu ne muka nemi taimako daga gare ka." Waziri na jin haka sai ya cika tsanan mamaki sannan ya dubi Kallabu ya ce, "Shin kai kuwa wannan shugaba ta ‘yan fashi, me dalilin ka na faɗin hakan?" Nan take Kallabu ya bushe da dariya sai da ya mai isassa sannan ya dubi Waziri Humais ya ce da shi, "Ya kai Humais, kai sani cewa mun daɗe muna son ganin bayan sarki Hinzir bisa takura mana da ya yi, lallai za mu taimake ka ba tare da mun karɓi ko da ƙwandalarka ba. Abin da nake ji mana shakka ita ce, ta yaya za mu ratsa har mu shiga gidan sarki Hinzir?
Humais na jin wannan tambayar sai ya murmushi sannan ya ce, in dai maganan shiga gidan sarki ne, to lallai ina tabbatar maka shan ruwa ma ya fi shi sauƙi a wajena, domin kuwa akwai wani hadimi na da zan sa ya jagorance ku har zuwa turakar sarki. Ko da yamma ta yi, sai shugaban 'yan fashi da yaransa kimanin su 500 suka yi shiri irin ta fatake sannan suka tasamma birnin Tehran. Yayin da suka iso bakin ƙofar birnin Tehran, sai masu tsaron ƙofa suka tsaida su. Wani badakare wanda da alamu shine babba a cikin dakaru masu tsaron ƙofar garin ya kusanto gaban wayannan 'yan fashi wayanda suka yi shirin fatake ya tambaye su, ya ku wayannan ayari, su waye ku, sannan me ke tafe da ku zuwa wannan ƙasa tamu mai tarin daraja? Ko da jin haka sai Kallabu wanda ya ɓadda kamanninsa ta hanyar naɗe wata ƙatuwar rawani a kansa ya dubi wannan dakare ya ce, ya kai wannan mai tsaron ƙofan, ka sani mu fatake ne sannan ba da niyyar kowai muka iso wannan birni ya face don kasuwanci. Shugaban masu tsaron ƙofan ya ce, wacce irin haja kuka ɗauko? Kallabu ya nuni da hannunsa ga bayansa, wasu raƙuma ne aƙalla ya sun kai 50 ɗauke da manyan sundukai a bayansu. Sarkin ƙofa ya iso gaban raƙumi ɗaya sannan ya buɗe sunduki ɗaya daga cikin sundukan nan, babu komai a ciki face kayan masarufi kama daga dangin zinare har zuwa kan su murjani da yaƙutu. Har zuwa kan su murjani da yaƙutu. Nan take shugaban masu tsaron ƙofan ya ba da umarni da a buɗe musu ƙofa su wuce. Ko da suka shigo birnin Tehran ba su zame ko ina ba sai cikin kasuwan garin, inda suna isa suka tarar da wani hadimin waziri Humais. Wannan hadimi ya yi masa jagora zuwa wata babban gida ta sirri wacce ta kasance mallakin waziri Humais ne. Can cikin talatainin dare kuwa dukkan waɗannan 'yan fashin sun yi mugun shiri yaƙi. Kai ka ce yaƙin duniya za su je. Gama kimtsawar su ke da wuya sai hadimin waziri Humais da ya jagoranci su Kallabu zuwa wannan gida ta sirri ya shigo gare su. Sunan hadimin Kamsas, kuma shine amintaccen hadimin waziri Humais. Kamsas ba ƙaramin hatsabibi ba ne, don kuwa duk cikin hadiman waziri babu wanda yake matuƙar ji da shi tamkar Kamsas. Nan Kamsas ya dubi Kallabu ya ce, ya shugabana, muna iya tafiya yanzu. Ta bayan gari suka bi gudun kar wani ya ji takun sawaye ya yawaita ya farka daga bacci. Ba daɗe ba suka fara hango ƙofan gidan sarki, masu gadi na nan sai zagaye suke ta ko'ina. Ko da Kallabu ya ga haka sai ya dubi Kamsas ya ce, shin ta yaya kake ganin za mu ratsa wa'annan dakaru masu tsananin yawa wa'anda na tabbata ko mun yi nasarar gamawa da su to sai na yi asarar dakaru na masu yawan gaske? Daga ƙarshe kuma in mun shiga cikin gidan sarki, ragowar shauran dakarunsa su ƙara samu. Kamsas na jin haka sai ya yi murmushi sannan ya ce, ya shugabana, kai dai ka tsaya za ka ga ta yadda za mu samu nasarar shiga gidan kuma ba tare da mun yawan taɓa dakare ko da guda ɗaya ba. Kamsas na gama faɗin hakan sai ya riƙe hannun shugaban 'yan fashi Kallabu sannan ya ce mai ya bai wa yaransa umarni da kowa ya riƙe hannun juna. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gaba ɗaya 'yan fashin nan suka riƙe hannuwan 'yan uwansu. Nan take Kamsas ya fara faɗin wasu kalmomi daga cikin yaren Girkawa. Take sai wata guguwa ta bayyana. Ko da bayyana guguwar sai ta nufo su, tana zuwa wajen da suke sai ta sure su ta yi sama da su. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Namijin Gaske wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Vikira TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa ta yadda idan muka ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Mun bar ku lafiya.